Na kullum sai mace ta tsara ma kanta. To mahi yawa kasala ka damun mu da son jiki da son kallace kallace. Mace ta tara wanke wanke bata yi shara ba, amma sai ka isko ta ɗaki ta kunna Indiya ko wani kallo tana
Tana kallo ko kuma tana can tana karatu wani abu,
wani littafi, wani novel, ko kuma tana can tana kwana.
Kafin mu ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. Muna tare da Malama Suwaiba Sani Mai Hula, inda muke tattauna kan tsafta. Mata, ina fata ku na tare da mu, kuna jin abubuwan da muke tattaunawa akan tsafta. Kafin mu ci gaba, bari mu ta hutu rabin lokaci. Barkanmu da zuwa da hutun rabin lokaci. Malama, muna ta magana akan tsaftar nan. Mun dai magana inda muka tsaya cewa mace sai ki ga cewa ta tara kayan wanke-wanke ko wanki, ta tafi tana kallon fim ko kuma tana karatu ko tana kwana. To, irin wannan abin shi yake sa mazajenmu suna gudu.
Suna gudu sosai da sosai. Shin yanzu namiji an ɓato mai rai waje, ya ji rai ne bai da daɗi, ina na ya kamata ya shigo ya samu natsuwa? Cikin gida. Ya shigo cikin gida, wani ma shi kasa da ya shigo ya yi shuri da wagga buta nan, ya yi shuri da wanga kwano nan, ya fara ɓaci-ɓaci.
Haka.
Namiji an ɓato mai rai waje, ya san babu inda Allah ya aje mai na wurin samun natsuwa sai cikin gida ne. Ya shigo ya isku ke share gida, ke yi wanke-wanke, ke sa turare. Har ma abin da an ka ce haramun na ma mace ta zauna cikin gidan ta bata da turare. Baki da turare wai na jiki ko na in ma kina da hali ya za akwai na jiki, akwai na ɗaki, akwai na toilet, akwai na tsakar gida.
Haka, haka.
Ko kuma ki haɗa su har ma a rasa gane wani kalar turare.
Lallai kam.
To ko baki da hali, ai akwai turare ko na tsintsiya irin wanga da aka sai suwa, ko ciki ne ana samun ƴar ƙaramar kwalban nan, ko shi ki unhwani da shi a matsayin roll on in baki da muradi dai ki kawar da wari ga jikinki. To miji an ɓato mai rai ya shigo ya isku gida tsatsatsaf, ke gyare, ke sa turare, ya shiga ɗaki, ƙilan rayuwa tai ta ɓaci, yana son ya ɗan kwanta ya huta, ya isku ɗaki babu shinhiɗa, babu kyau, ga wari. Ta ƙaƙa ba a samun matsala? Dole, dole a samu matsala wannan lokaci. Amma ya isko wuri tsatsatsaf ya kwanta, ke jikinki tsatsatsaf, cikin 'yan mintota sai ya mance ma da damuwar da ta same shi waje.
Ko ƙanshin turaren nan ma yana sa
Yana sa nishaɗi, yana mantar da mutum wata damuwa.
Ƙwarai, ƙwarai, haka ne.
Saboda haka mata ya kamata mu kula. Maza ba su da wurin natsuwa da jin daɗi sai gidajen
To muna ta magana akan mata, mata. To ai ko su ma mazan suna da nasu.
Su ma mazan suna da nasu.
Saboda wata rana sai ki ga cewa namiji ya taho kawai cakaf. Ko wanka babu, ko sai ki ga cewa suna
Mata na yawan complain. Mata na yawan complain akan mazan su kuma su ma ba su da tsafta.
Har dai in za a kwanciya Babu tsafta.
Wurin kwanciya babu tsafta Mahi yawan wasu maza ba su kula da su gyara baki ba.
Me za ki ce game da shi? Eh.
Mahi yawan wasu maza ba su kula da su yi askin hamutansu ba da sauransu. Mahi yawan wasu maza ma wankan ba su kula da su yi shi ba. Mata na yawan kawo complain. Sai ki ga namiji ya tunkaro mace, ita ɗaya ta san abin da ta kaji.
Wayyo ni Allah.
Saboda haka addinin Musulunci bai aji tsafta akan mace ɗaya ba.
Ɗaya ba.
Ya hadda maza. Hadda maza addinin Musulunci ya wajabta musu su tsaftace jikinsu, su tsaftace tuwahin da suka sawa. Mahi yawa sai ki ga wai a ce wai in namiji bai da tsafta laihin mace na. Wata rana ba laihin mace na ba.
Kin ce mishi yayi wanka sai ya ba yi.
Kin ce mishi yayi wanka sai ya ce bai yi.
Bai yin wanka, dole na yi wanka.
Akwai wadda ta faɗa min wallahi ita da dubara, da dubara ta ka sa mijinta yayi wanka.
Wai sai dai wankan janaba.
Kai mai ruwa ta kai da komi na wanka, ta ce to wani ga yana an kai, tashi ko ni ka tafi ka yi wanka.
Ko in cuɗanye ka mu tahi.
To, Da ɗan dubara dubara sannan ya tafi ya yi wanka.
Da ɗan dabara.
Ke ga ko su maza addinin Musulunci ya aza musu tsafta. Tsafta wajibi na ga maza da mata. Kowane ya wajaba ya zan yana tsaftace muhalli, yana tsafta. Ibada wagga da aka wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya khudhu zinatakum inda kulli sala. Ku riƙi kwalliya ku wurin kowace sallah. Ma'ana sallah in za ku yi gaban Allah, ku ci kwalliya, ku gyara jikinku, ku yi ta da tsafta, tsarkake, lahiya lau. A sa turare.
Saboda haka duk abin da ya shahi ibada, mu'amala, addinin Musulunci ya sa tsafta a ciki kuma ya bata matuƙan muhimmanci.
Na'am.
Saboda haka ya kamata mu kula, tsafta tana da muhimmanci. Mahi yawan wasu mata da auren suka mutuwa wallahi akan tsafta na. Ni na ga namijin da ya izo matar shi gida ya ce ta tahi ta zauna. Iyayenta sun ka taso, ya za ka izo mana ita gida baka faɗi dalili ba? Sai ya ce a batta ta zauna, ya ba da sati 2 za su gane abin da ya sa ya ce ta koma gida. Wallahi ba a yi sati ba uwarta da kanta mahaifiyarta ta ce wance abin da ya sa wane ya kawo ki rashin tsafta. Don sun ga sai ta sa tuha su yi kwana 2 ga jikinta ba ta yi wanka ba, ƙafafu kaca-kaca da sauransu.
Ikon Allah.
Saboda haka sai sun ka gano cewa rashin tsafta na, an ka dai mata waɗanda ake ƙarshe ma an ka maishe ta, ƙarshe auren mutuwa ya yi.
Subhanallah.
Saboda rashin tsafta. Wasu maza kuma suna son su samu kwanciyar hankali ga mata.
Babu.
Babu shi. Su zauna cikin ɗaki su ji kwanciyar hankali, sai su yi tunanin bari in ƙaru aure in wagga misali ɗiya sun sa ƙazamta, kuma ɗiya ba su sa ƙazamta. Ɗiyan mai tsafta da ɗiyan ƙazama ko ga hanya kiga su kina bambanta su.
Haka.
Ɗiya ba su sa ƙazamta, ƙiuya da kasala ita ka kawo ƙazamta.
Haka.
Ko kina da ɗiya ki ɗebe ƙiuya da kasala, ki ba komi nashi lokaci, da gyaran gida da gyaran ɗiya da gyaran ɗaki, ki tabbata ke gyara komi, sannan sai ki tai ki kwanta ki huta, ko ki tai ki yi kallon ki, ko ki tai ki yi abin da kika so. Ba wai kallo yana nufin wanda ya saɓa ma shari'a ba misali. Ki yi duk abin da kika so, amma ke kanki mace, in dai mace kike, to hankalinki ya fi kwanci ki zauna zuwa wani abu na daban ya zan gidanki da jikinki tsaftace. Ke hi kwanciyar hankali.
Ke ma sai ma ki dinga jin wani iska mai daɗi yana shigowa cikin.
Iska mai daɗi na shiga jikinki. Amma ina mamakin mace ta yini ba ta yi wanka ba.
Mm.
Kuma tsafta mai muhimmanci a taƙaice misali, ko kuma in ce a gurguje, lokacin da mace take jinin al'ada. Tsaftar ta dole ta bambanta da sadda ba ta yi ne. Da lokacin da take da biki, jinin biki.
Gaskiya.
In tana wanka sau biyu ga yini, to in tana jinin al'ada wajibi na misali ta yi sau uku ga yini. Ta kama canza. Wata sai ki ga mace tun safe ta sa pad ko wani abu har dare, haba jama'a. Ta bashi sai dare ya yi sannan ta cire ta canza. Ki cire da rana, ki cire da daddare in za ki kwanci ki canza, ko da aƙalla sau uku na kin ka cire.
Subhanallahi.
Saboda ma malamai in masana harkar abin da ya shahi mace da lahiya sun tabbatar da cewa mace ta bar pad ko wani abu laƙe ga jikinta da jini har yayin yana kashe sha'awar mace.
Lafiya.
Shi yana daga cikin abubuwan da ka kawo ma mata rashin sha'awa, ana cewa infection, ana cewa iskoki da mi da mi.
Subhanallahi.
Sun ka ce mahi yawa mata barin da suka yi pad ko wani abu ga jikinsu tun safe har dare da jinin nan shi ke kawo musu rashin sha'awa da waɗannan matsaloli.
Subhanallahi. To me zai kawo mutum ya zauna da wannan ƙazanta saboda Allah?
Ya zauna da wannan ƙazanta saboda Allah.
Da duk ka je ka yi shiga bayi, za ka yi tsarki ka canza.
Bayi, ka yi tsarki, ka canza, ka hito.
Eh, amma a ce mutum ya zauna haka nan.
Amma mutum ya zauna da abu guda babu wanka, babu wankewa, babu gyarawa, wata ma da ta shuɗa za ki gane cewa tana cikin wani yanayi. Amma alhamdulillahi wata har ki gama zamanta da ita ba ki gane cewa ma tana cikin wani yanayi saboda tana gyara jikinta, tana amfani da turare.
Subhanallahi. Sosai.
Saboda haka tsafta tana cikin addini, addinin ma bai karɓuwa in babu tsafta.
Tsafta.
Tsalla, tsarki, wanka duk abubuwa na waɗanda sun ka shahi tsafta. Kai magana mai kan tsafta abu na mai zurhi sosai wanda
To, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Jama'a mata 'yan uwana, kun dai ga abubuwan da muka tattauna kuma kun ji. Ina fatar cewa za ku yi amfani da shi. Zancen tsafta ta muhalli, ta jiki da kuma banɗaki da kicin. Idan ka shigo cikin gida in ka ga mace tana da tsafta ka sani, saboda za ka ga kicin ɗinta tsaf-tsaf, za ka ga bayinta, toilet ɗinta tsaf-tsaf, sannan falonta za ka ci karo da abubuwa masu ban sha'awa, ƙamshi kenan za ka ji. That is mace mai tsafta kenan. Amma in baki da tsafta gaskiya maza ma za su gudu su baki. Sannan kuma ita ma shi ma kanshi namiji ya kamata a ce shi ma ya yi tsafta, saboda irin haka nan za ka ga cewa kana son ka rungume matarka ko wani abu tana kau da hanci, tana kau da hanci saboda ɗan wari-warin jikin nan da sauransu. Hamuta ba a gyara ba, baki gashi nan, jiki sannan ka sa ba a sa turare.
Gaskiya gashi nan.
Eh, mata amma ya kamata mu ma mu ɗan samu turare muna taimaka ma mazajen mu.
Muna taimaka ma mazanmu a matsayin gift in muna da hali.
Tunda ko eh wasu ƙwarai sosai, amma wasu sai ki ga cewa ba su ma taimakawa ɗin da sauransu, shi ko sai shi kuma namiji bai damu ba.
Da sauransu. Bai damu ba. Akwai maza masu ko in kula, akwai masu damuwa da tsafta sosai, kuma akwai masu ko in kula, ba su da kes, babu ruwansu su.
Eh, akwai wanda suka damuwa. Eh, sosai sosai. Eh, Allah sarki.
Kuma akwai waɗanda kuma su ko sun damu da su dai sun hito su hito a gane su night, a gane su lahiya lau tsattsaf.
Mm. Sosai sosai, madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Madalla, mun gode ƙwarai da gaske Malama Suwaiba Sani Mai Hula da muka zo wannan da kika zo muna muka tattauna akan tsafta. Ina fatar mutane mata 'yan uwa sun ji daɗi kuma sun ga abubuwan da muka yi.
Kuma Allah ya ba da ikon ɗabbaƙasuwa, masu yi su ƙara, waɗanda ba su yi su canza.
Allah ya ba da iko. Haka, masha Allah, yadda ta kasance tare da mu a wannan satin kenan. Mun gama azumi, sannan ina fatan za mu ci gaba da tsaftar nan da muka yi cikin azumi da kuma sauran abubuwa. Yadda ta kasance tare da mu a wannan satin kenan, sai ku biyo mu a wani sati inda za mu kawo muku wani sabon shiri cikin wannan filin namu na Mata a Musulunci. Ma'assalam.